Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri na Saumu Ramadan, wanda wannan gidan rediyo mai albarka Himma Rediyo yake gabatarwa a zango na 91.1 a zangon FM. Kamar yadda muka sani, yau shine darasinmu a rana ta huɗu kenan a cikin wannan wata wanda yake mai albarka. Kuma yau matashiyarmu za ta zama akan falalar wannan wata wanda yake mai albarka, watan Ramadan. Ko shakka babu, wasu daga cikin darussanmu sun nuna abubuwa makamancin wannan, amma dai wannan zama namu mai albarka zai tattauna ne akan abin da ya shafi falalar watan Ramadan da kuma wasu abubuwa da suka keɓanci wannan wata ko suka shafe shi. Abu na farko dai, ina so kafin na shiga in ɗan tattauna akan abin da ya shafi me ma ake nufi da azumi, ɗan uwa. Azumi a yaren Larabci, idan an ce azumi ana nufin kamewa. To ka kame gabarin yin wani abu kamar magana ko aikata wani aiki na gaɓɓai ko shiga ko fita ko zama ko tsayuwa, makamancin irin wannan, duk ana kiransa da azumi. Amma a wurin malamai idan an ce meye azumi, sai ka ce wato shine kamewa ga barin ci ko sha da sha'awa irin ta al'aura tun daga hudowar alfijir zuwa faɗuwar rana da niyyar neman yardar Allah. Wannan shine ake kira da azumi. Kuma azumi, ‘yan uwa masu girma, farilla ne, wajibi ne akan dukkanin wani musulmi wanda shari'a ta hau kansa. Dole ne, ba shi da zaɓi, sai wanda Allah maɗaukin sarki ya wa rangwame ya sassauta masa wannan hukunci, kamar yadda za mu ji su a nan gaba. Sannan abu na biyu, ko in ce na uku, me hikimar shar'anta mana wannan wata wanda yake mai albarka? Ubangiji Ta'ala ya faɗa a cikin Suratu Al-Baqara yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, haƙiƙa an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta waɗanda suka gabace ku don ku samu tsoron Allah. Kenan babban manufa ta shar'anta mana wannan ibada ta azumi shine don mutum ya zamto yana da tsoron Allah. Daga cikin abin da Ramadan yake koyar da mu akwai kyawawan ɗabi'u wurin kyauta, son juna, yafiya, haɗa kai cikin al'umma, ka bi sallah tare da liman da ‘yan uwanka. Duk shi ma wannan alama ce ta nuna alwahda, wato haɗin kai kenan. Sannan wato daga cikin manufa ta shar'anta mana wannan azumi akwai wato yana kawo tausayi, domin mai shi yana tausayin wanda ba shi da shi, musamman ma kamar yadda muka ji a darussanmu na baya, musamman ma a wuraren da suka fahimci ayoyi, suka fahimci hadisai masu zaburarwa akan ciyarwa, musamman ma a wannan wata wanda yake mai albarka. Ko shakka babu akwai alama ta tausayi wanda za ga ya kai azumi, hatta kunu ko ruwan da zai sha ma wato yana masa wahala. Kaga wannan azumi yana koyar da mu tausasawa waɗanda suke miskinai da kuma jin irin halin da suka tsinci kansu a lokutan da suke ba na azumi ba, ko suke tsintar kansu a halin da ba na azumi ba. Domin wani ya tabbata a rayuwa, kowa ya sani, musamman ma a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, da za a ga mutum wato wani zai tashi ba shi da abin da zai ci da safe, ba shi da abin da zai ci da rana, ba shi da abin da zai ci da daddare. In ya samu wani ba sai zamto da safe bai ci ba, da rana bai ci ba, sai da daddare kaɗai yake ci. To sai Allah ya kawo mana wannan wata guda ɗaya a cikin shekara, kuma a ciki sai ya keɓanci goman ƙarshe, a goman ƙarshen ma sai ya keɓanci Lailatul Qadri, da wani dare ne wanda idan kai ibada Allah zai baka kwatankwacin mutumin da ya yi shekara 83 da ɗan ɗoriya. To me ka rasa aka ce yau a rayuwanka?
Ka yi shekara 60, ka riski wannan dare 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 guda 20 misali, shekarar ka nawa kenan? Alal aƙalla kai ma ka doshi 1000 kenan. Wannan shine hikima, kuma lokaci ne na baje kolin alkhairi da nuna bajinta ga Allah subhanahu wa ta'ala, da nuna masa godiya, da neman yardarsa, da kuma neman kusanci zuwa gare shi, da kuma wato garan bawul da sabis na imani, domin babu wani wata da ake samun wato caji irin na batirin imani irin watan Ramadan. Daga cikin sharaɗan wajabcin wannan azumi akwai su kamar haka. Na farko, ya zamto mutum lalle sai ya zama musulmi. Haka azumin Ramadan bai zama wajibi ba akan kafiri. Daga cikin sharaɗansa akwai balaga. Dole sai mutum ya balaga sannan ya zama wajibi a kansa, amma babu laifi kamar yadda magabata suke training ɗin yaransu akan wannan ibada don su zanto sun saba. Duk iyaye da suka yi wannan ƙoƙari suka ɗora 'ya'yansu tun suna ƙanana akan wannan ibada, to su ma suna da lada na tarbiyya, kuma ko sun mutu suna da wannan sadaqatul jariyan da suka ɗora 'ya'yansu akan abun alkhairi, domin zai zanto musu kamar wani ilimi ne da suka karantar kuma ake amfana da shi. Daga cikin sharaɗan akwai hankali. Da haka wannan wata na Ramadan da azumin cikinsa bai zama wajibi ba akan mahaukaci mai rangwamen hankali. Daga ciki akwai lafiya. Sharaɗi ne, dole sai da lafiya sannan ake irin wannan azumi. In ba lafiya sai a haƙura. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda ya kasance mara lafiya ko a halin tafiya, to Allah ya ce sai ya rama a wasu kwanakin na daban wanda ba na Ramadan. Sannan daga ciki akwai wato zama a gari, wato ya zanto kai ba matafiyi ba ne. Haka matafiyi shine ya zama wajibi dolen dole ya zamto wato shi matafiyi azumin Ramadan bai zama wajibi a kansa ba. Iyaka mazaunin gari ne ya zama wajibi a kansa. Domin shi matafiyi in ya ga zai wahala ya ajiye azumin, in ya ga ba zai wahala ba ya yi azuminsa, amma dai ya sani ba wajibinsa ba. Sannan daga cikin abin da ya zama sharaɗi ne na wannan wata ko na wannan azumi, ya zama babu abin da zai hana yin azumin kamar jinin haila ko jinin nifasi. Dole ya zamto mace tana da tsarki lokacin da za ta gabatar da wannan ibada ta azumi. To a gurguje, cikin abin da ake so kuma mutum ya zanto ya lazimta, mustahabbai ne a cikin wannan wata wanda za su ƙara wa azuminsa armashi, su ƙara wa azuminsa falala da kima da kuma lada mai gwaɓi, shine abubuwa kamar haka. Na farko, wato ya zamto ana yin sahur. Idan akwai wanda za ka ga su suna cewa su ba sai sun yi sahur ba, a'a, raya sunna ce ta Annabi alaihi salatu wassalam. Kuma Annabi ya ce ba za mu gushe ba da alkhairi matuƙar muna gaggauta, muna jirkinta sahur, muna gaggauta buɗe baki. Kenan sunna ce, Annabi ya ce ku yi sahur domin a cikin sahur akwai albarka. Hadisi ne ingantacce daga Anas dan Malik. Sannan abu na biyu da ya kamata mu kiyaye don mu samu ƙarin lada a cikin azumin mu shine jirkinta sahur. Jirkinta sahur gwargwadon yadda za a iya karanta aya 50 tsakanin gama cin abinci da kuma kiran sallah. Alarammomi sun gane me nake nufi. In na ce aya 50, abin da ba zai gaza alal aƙalli minti 20 ba zuwa 30. Wannan tsakankanin ake so. Abu na uku, gaggauta buɗe baki. Da zarar rana ta faɗi aka kira sallah. Abin da yasa na ce a kira sallah saboda wani bai san ta faɗin ba ko bata faɗi ba. Masallacin da ka aminta da su suka kira sallah, to babu laifi ana kiran sallah kai buɗe bakinka. Ba burgewa ba ne jinkirtawa har sai dare yayi, dan baya cikin tsarin azumin musulunci, baya cikin tsarin azumin da Annabi ya koyar. So da haka dai jirkinta sahur, Annabi ya faɗa kamar yadda muka ji a hadisi cewa al'ummarsa ba za su gushe ba cikin alkhairi matuƙar za su gaggauta buɗe baki. Hadisi ne kuma shi ma ingantacce daga Sahal ibn Sa'ad, Allah ya ƙara masa yadda. Sannan kuma daga cikin sunna ta Annabi da ake so mutum ya kiyaye shine buɗe bakin da wasu abubuwa waɗanda suke kayan marmari. Yawwa, kayan marmari masu zaƙi-zaƙi ana son a yi buɗe baki da su. Idan an samu dabino yana da kyau, in an samu ruwa yana da kyau. Amma ana son ya zamto kayan marmari su ne farkon abin da mutum zai fara sakawa a cikin cikinsa. Saboda Ibn al-Qayyim ya yi magana a cewa hikimar buɗe baki da kayan marmari saboda uwar hanji ta jima babu wani abu da aka zuba mata, waɗannan kayan sukan ƙara wato daidaita wato wannan halitta ta kayan da suke, wato kayan ciki da suke tafiyar da narka abu a cikin ɗan adam. Sannan daga cikin abin da ake so, ana son wato yin addu'a yayin buɗe baki. Kar ya zanto kawai babban himmar mutum ya cika ciki. A'a, akwai buƙatu naka, akwai buƙatu na al'ummarka, na iyayenka, na 'yan uwanka, ƙanne da yayi, da maƙota da abokanan arziki. Ƙasarka tana buƙatar addu'a. Ka tsaya lokacin buɗe baki, ka ɗaga hannu, ka roƙa, domin lokaci ne na amsa addu'a. Kamar da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar cewa mai azumi yana da addu'ar da ba a mai da ita, kamar da Ibn Majah ya rawaito daga Abdullahi dan Amru dan As. Sannan kuma akwai addu'a ta musamman da ake yi misali na buɗe baki. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله، hadisin Abu Dawud daga Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yadda. Akwai hadisi mursal wanda yake cewa Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. A gani, shi ma Abu Dawud ne ya rawaito, amma mursal ne. So da haka waɗannan abubuwan ana so a yawaita su. Sannan kuma ana son wato karatun Alƙur'ani da yawa, ana son sadaka da yawa gwargwadon yadda Allah ya sare, da buɗe baki a bawa mutane ruwa, dabino, abinda Allah ya sare. Mai kuɗi wane da mai kuɗi wane da mai kuɗi wane duk su yi abinci su kawo masallaci, akwai mabukata. Za ga abincin har baya isa saboda mabukatan suna da yawa. Ni ma talaka da kai talaka da wancan talaka, ko da bine ne ko ruwa ne fiye wata, mu siyo mu kawo. Kar ya zanto mun bar zahaba ahlud duthuri bil ujuri, mun bar masu kuɗi sun tafi da ladaddaki. To mu ma mu tarayya. Daga cikin abin da ake so a wannan wata, bibiyar umra. Ana son yin umra a wannan wata, domin yin umra a wannan wata ya yi daidai da aikin haji a wajen lada. Sannan ana so dagewa wurin yin sallar tarawihi, a dage a yi ƙiyamun laili, a yi nafilfili, a yi zikiri, musamman ma a goman ƙarshe da za su zo na wannan wata wanda yake mai albarka. Sannan daga ciki abin da ake so a kiyaye don ƙarin lada, banda faɗa, banda husuma, banda jayayya. Duk wanda ma ya zo ya takale ka da faɗa, ka ce inni sa'im. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wato daga dukkan wanda ya zage ka ko ya zo ya gaya maka wata magana, to ka ce inni sa'im. Hadisi ne kyakkyawa. Da haka idan mutum yana azumi, ba a son batsa, ba a son rigima, ba a son hayaniya. Ko wani ya zage ka, ka ba shi haƙuri, ka ce kai azumi kake. Kenan kun fahimta, ‘yan uwa masu girma, azumi shine janyewa daga dukkanin abin da bai kamata ba. Shine ma'anar azumi na haƙiƙa. Ba wai kawai ka bar ci ko ka bar sha, wannan shi ake kira da azumi ba. Akwai abubuwa kamar irin su itikafi a goman ƙarshe, shi ma wani abu ne da ya kamata a yi don ya ƙara wa mutane lada, da kuma dagewa wurin raya darare. Duk waɗannan wasu abu ne a dunƙule. Na san nan gaba akwai malaman da za su zo su yi bayani dalla-dalla da suka shafi waɗannan kwanaki na goman ƙarshe. Da fatan ɗan abin da muka tattauna a cikin wannan haɗuwa tamu, Allah ya sa mata albarka, Allah kuma ya mana muwafaƙa, ya ba mu ilimi mai amfani, ya shirya shugabanninmu, ya ɗora su akan hanya ta daidai, ya ba mu jajircewa wurin gabatar da abin da zai zama yardar Allah ne a gare mu a cikin wannan wata wanda yake mai albarka. Wannan gidan rediyo da suka ba da wannan dama, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ɗaukake su, ya sa su gama da duniya lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.